Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin, Shirin Mata, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata shiri ne wanda yake tattaunawa da batutuwa da suka shafi mata, kama daga zaman aure, kafin aure, tarbiyyar yara, yau da kullum, dukkanin abin da ya shafi mata muna tattauna shi a cikin wannan shiri na Shirin Mata, wato A Dangare, inda muka gayyato baƙi domin su shigo su ma su tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shirin. Maudu'inmu na yau shine za mu tattauna ne akan sirrin riƙe miji, inda muka gayyato baƙi. Baƙuwata ta farko kuwa ita ce shahararriyar marubuciyar nan wacce duniya ta santa, mai ɗumbin mabiya, wacce take ba da gudunmawa a duk wani lamura da ya shafi mata. Mai ɗumbin mabiya wa'inda mutane da yawa da inda suna bibiyan shafikanta babu wanda bai san Hajiya Fatima Cikare ba. Hajiya Fatima, muna miki marhaban da zuwa, barkanki da zuwa Kaftan TV.
Barkanmu.
Mun gode da amsa kira.
Masha Allah.
Sannu da zuwa.
Na gode.
An iso lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ya iyali, ya hanya, ya komai da aiki?
Alhamdulillah, lafiya Sannu.
Masha Allah. Muna godiya. Sannan sai bakuwar ta biyu, ba zan ce ma bakuwa ba dan dai bakuwa ta cikin gida ce, ita ce Malama Aisha Abba, bakuwar cikin gida ce. Hajiya Aisha, barka da shigowa.
Barka dai.
To madalla. To masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, muna dawowa, ku dakace mu. To haka yake, madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin dai na Shirin Mata, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayya Abuja, inda za mu tattauna a kan sirrin riƙe miji. Mata ku matso kusa. Mata ku matso kusa ga Hajiya Fatima Chikaire, baki da baki, ba rubutu za ta yi ba. Ta Malama Fatima, yanzu dai kin ji maudu'i da za mu tattauna a kai.
Sosai.
To masha Allah. Malama Fatima, magana na sirrin riƙe miji, Hajiya Fatima, ta ina za mu fara? Wa'insu sukan ɗauka bin boka yake riƙe miji, wasu sukan ɗauka kirsa da makirci ke riƙe miji, wasu sukan ɗauka abubuwa dai da dama. Hajiya Fatima, ki mana ƙarin bayani, ki wayar mana da kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. So kamar yadda dai kika faɗa, shi dai sirrin riƙe miji ba abun da ya shafi boka ba ne, duk da wa'yansu suna masa kallon kamar kafin ki samu zama a wajen miji dole sai kin bi wa'annan 'yan tsubbace-tsubbace, ko kuma wa'yansu sai tana tunanin sai ta yi makirci, munafurci, ta haɗa shi faɗa, ta haɗa shi waya kafin ta samu mazauni a zuciyarsa. Amma gaskiyar maganan ba haka ba ne, domin a cikin Musulunci akwai sirrul halal, wato sirri na halal, halattaccen sirri, yawwa. So shi kuma wannan abun ba abu mai wahala ba ne, ko kuma ba boyayyen abu ba ne, yawwa. Amma kuma matsalan da ake samu sosai shine mata da yawa suna jahiltan abu, ko kuma mata da yawa sukan ɗauki abu mai nauyi ne, yawwa, amma kuma abu ne mai sauƙi, yawwa. So dai abu na farko da mace ya kamata ta sani shine ta san meye dalilin ta na yin aure, meye muhimmi take, meye yasa take so ta yi auren, ko kuma me yasa mijin ya aure ta.
Ya aure ta.
Yawwa. So kin ga daga nan ne in kika so ma sanin wannan sirrin, zaki san akan in kika yi aure me zaki je ki yi domin ki samu jin daɗin zama da miji. Yawwa. So kin ga in mace ta san dalilin da yasa ta yi aure shine, ko kuma dalilin da yasa mijin ya aure ta, mafi akasarin lokaci ai namiji yakan nemi aure ne domin ya samu, ko kuma yana neman abokiyar zama, ita ma tana Rayuwa, exactly, wadda zai zamana ta haɗu da shi.
Abokiyar rayuwa.
Ko sun haɗu da juna sun zauna don su samar wa kansu nutsuwa.
Natsuwa, gaskiya.
Yawwa, yanzu kin ga kama a cikin suratul Ruman, sorry, suratul Rum, I mean, a cikin ina ga ko aya na 32 ne, Allah subhanahu wata'ala da yake magana akan ya a yi aure domin
Mm. Mm.
Domin natsuwa sosai.
a samu nutsuwa da kuma rahama da tausayi da duka dai
Mm.
Mm.
Eh.
waɗannan abubuwan da aka yi magana a ciki.
Mm.
Mm.
So in kika duba wannan abun, gundarin abun da ake magana, nutsuwa ya fito a ciki.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
Daga lokacin da mace ta kasa ba wa namiji nutsuwa, ba yadda za a yi a samu zaman lafiya.
A samu zaman lafiya.
So abin da ya kamata ta so sani shine namiji ya aure ta domin ta bashi nutsuwa ne.
Natsuwa.
Ita ma ta yi aure ne domin ta samu nutsuwa.
Domin ta samu, haka ne.
So kin ga in aka soma samun wannan abun, mace ta tabbatar da abin da zai shigar da ita, ba ta je ta samu kuɗi a gidan miji ba ne, ba ta je ta zamo wata hamshakiya ko wani abu a cikin tattare da rayuwar miji ba ne, a'a,
Mm. Gidan miji. Mm. Samu
Mm.
ta je ta zama abokiyar zamansa ne domin su sama wa junansu nutsuwa.
Natsuwa.
So kin ga na farko kenan. So na biyu shine inda mata da yawa suke zamewa kenan, shine yasa suke zuwa su yi ta bibiyan bokaye da malamai.
Mm. Boka, haka ne, da malaman tsibbu ma.
Yawwa, tsubbu, yawwa, don ban cika son karanta malamai ba, exactly, sai dai a kira su malaman tsubbu, yawwa.
Don wannan ba za mu kira su malamai ba kawai, sai dai a kira su malaman tsibbu. Mm.
So kin ga na farko abin da ya kamata ta sani shine namiji ba yadda za a yi a rayuwa mace ta zo ta ya auri mace ba ta girmama shi su zauna lafiya.
Mm. Haka ne.
So a wajen namiji girmamawa yana da matuƙar muhimmanci.
Mahimmanci sosai.
Muhimmanci.
Kamar shi ne ma nuna kenan ka yadda kana ƙarƙashinsa.
Ginshiƙin kana ƙarƙashinsa, yawwa,
Saboda duk wanda zaka zauna da shi inda yana gaba da kai, to dole ka yadda fa kai ne ƙasa da shi, kana ƙarƙashinsa, kuma ka so abin da yake so, ka guje abin da baya so.
yawwa, kai ne a ƙasa da shi, exactly, yawwa, yawwa, saɓawa addini ba, exactly.
In dai ba har ya saɓa wa addini ba ne ba. Mm.
So kin ga matuƙar namiji zai gane mace tana girmama shi, zai yi wahala yau, zai yi wahala.
Mm.
In aka ce girmama wannan fa, biyayya ya biyo ƙasa, kiyaye dokokinsa, bin umarnin shi,
Mm. Dokoki.
Mm.
duka ya biyo yawwa, duka waɗannan abubuwan sun
Kyautatawa 'yan uwa, iyaye. Mm.
Mm.
biyo ƙarƙashin girmama shi.
Sosai.
Mm.
Domin in har bata san yadda za ta girmama shi ba, ba yadda za a yi su zauna lafiya tare, ba za su zauna ba.
To ba za su zauna ba, sannan ba za ta samu ma daman da za ta girmama 'yan uwan shi, iyayen shi da sauran shi ba.
Exactly, yawwa. So kin ga in har za ta girmama shi,
Mm.
Mm.
zai yi wahala ta kasa samun abun, yawwa, ya kasa samun nutsuwa da ita, ko kuma ya kasa, ko kuma in ce ta kasa samun mazauni a zuciyansa.
Abin da nutsuwa ko kuma sosai ita ma nutsuwa da shi. Mm.
Tunda ai yanzu kamar yaro ne ko yara, duk wani yaron da yake girmama ka, akwai yadda za ki ga kake ɗan ragan masa
Mm.
Sosai, sosai.
Sosai sosai.
kake, yawwa. To amma in aka ce babu wannan, za ki ga kawai kana kyamatan yaron, kana
Sosai.
Mm.
kora shi ne.
Yau ko ɗan shaye-shaye ne idan kika gan shi a hanya, ina
Yawwa, a kika sun fi kowa ladabi da
Sosai.
A'a, ai in kika gansu in za ku rabu lafiya, ban mantawa na keto hanya kawai na gansu damfami aba, ai ina zuwa na tsuguna har ƙasa na ce yaya ina wuni.
Mm, mm. Eh, ka raka ta shi kenan, kin ga kun
Ai aka ce to ku raka.
Shi kenan kun rabu
zauna lafiya.
Kalas, to wannan kenan
lafiya. Mm.
Yawwa, yawwa, sosai, ballantana ɗan adam
karen gidanka ma haka. To kin ga ballantana kuma a ce eh miji.
Ai dama mace
da ya je ya
To kin ga kenan
inda
auro ki. Mm, mm,
ina fahimta a nan na ɗauki bari ɗauki magana ɗaya da ke magana akai.
mm,
Kin ga kenan kina magana akan cewa girmamawa yana da matuƙar muhimmanci
muhimmanci sosai.
muhimmanci a zamantakewa.
a zamantakewan aure.
Mm.
Mm,
Misali bari ɗan ce wani abu akan girmamawan Hajiya Fatima, idan abin da ke nufi kenan.
mm, mm, mm.
Za ki ga maybe kila mace kina samun sa'insa tsakaninki da namiji. To wannan sa'insan kenan ya kamata kar ki yi shi.
Mm.
A'a,
Sai ki ja bakin ki ki shiru shiru da kin tanka
Ba
eh,
magana yana cikin girmamawa.
eh, yana ciki.
yana ciki, amma akwai komai yana da yanayinsa. Na
Yanayinsa sosai.
Mm.
farko ma dama mace ya kamata a ce ki san cewa auren nan fa ibada za ki yi shi.
Ibada ne sosai,
Kuma duk wani abin da yake ibada, ko ba ma ibada ba, duk abin da ya kamata na yau da kullun ne ya kamata ka san cewa dan me ka yi shi.
Mm.
Sosai.
Babu yadda za a yi ka gina aure ka zo ka ƙarƙashin mutum ya nema maka mazauni, lafiya, abinci, komai na rayuwa, kuma ka ce kai abin da kake so za ka yi.
Ya ciyar da kai, ya shayar da kai, komai.
Ba zai yiwu a yi haka ba.
Ba zai yiwu.
Ko yaranka ne misali, idan ka lura yaran da ka fi kyautatawa sun fi zuwa kusa da kai.
Sosai.
Ba ma yaranka ba, ko mu'amalarka da mutane, ko maƙwabta ne.
Ko ko maƙwabta ne, ko dabba ne, in dai ka wannan ɗin shi zai.
Inda ko yanzu akwai kare za ka ajiye shi, za ki ga yana haushi amma ya san mai bashi.
Sosai,
To ya kamata a ce mace in za ta duba, za ta yi abu, ta duba cewa wanan nan zai fita fa tun safe ya kai lokaci kaza, yana yin abun nan ne kuma don ya kyautata mana, ya biya mana buƙatunmu ya wannan. Ya kamata ki duba abubuwan da yake so ki yi amfani da shi, wanda baya so ki ajiye su.
sosai, sosai.
Mm.
So kin ga yanzu in kika yi maganan batun sa'in sa ɗin nan ko In sa tukuna asali ma bai kamata mace tana ɗaga muryanta ya wuce namijinta ba.
Mm.
Za ku iya samun normal ne a samu matsaloli a tattare a cikin gida. So in aka samu wa'annan kuma ba wani abun tashin hankali ba ne ko abun damuwa, domin ginshiki ne na muddin aka samu matsala, in aka zo aka samu daidaito, an samu ƙarin fahimta ne.
Mm. Mm.
So normal ne a samu ɗan wannan yan matsalolin, yawwa.
Matsala.
Dole.
To amma dai a matsayin mace, yawwa, shine
Ba a taɓa zaman rayuwa ba a samu
Mm.
yawwa, wannan ɗan tangarɗan ba, yawwa.
tangarɗa ba.
To amma abin da ya kamata ita mace ta sani, kamar yadda kika faɗa, dole ta fahimta akan shi ne a gaba da ita.
Mm. Mm.
So akwai abubuwan da dole sai ta kiyaye ko da an samu wa'annan matsalolin.
Mm.
Kamata yayi in akwai wa'annan matsalolin, in yana magana banda tanka masa, banda mayar masa, ko da za ta mayar masa ta bari tukuna sai in har ya gama maganarsa.
Mm. Ya huce. Mm.
In kuma ma ya nuna akan ransa ya ɓaci sosai, to dama ba ma lokacin magananta ba ne.
Mm. Mm.
Ta yi haƙuri, duk abin da ya mata zafi ta bari sai ya huce, sannan ta sanar da shi, ta nuna masa ga abin da ya faru kafin nan su yi.
Ya huce sosai.
So kin ga shi ma duka wannan nau'i ne na girmamawa.
Sosai, kuma yana da kyau idan kun yi samu matsala akan abu, idan kun wuce abun, kun san shi, kun san ga yanda kuka magance shi, kada a ci gaba da maimaita wannan abu.
Sosai. Sosai. Tashi sosai sosai.
Ya zamana in ya wuce ya wuce.
Hajiya Fatima, kin yi magana da kike magana akan cewa samun natsuwa, shi kanshi auren an gina shi ne domin samun natsuwa.
Mm. Mm. Natsuwa.
Ko za ki faɗaɗa mana bayani akan meye shi wannan natsuwan da ake da buƙata?
Natsuwa. Shi dai natsuwa, mafi sauƙin yadda mutane za su fahimta shine ka samu, yawwa, ka samu kwanciyar hankali a waje, ba ka jin wani ɗarɗar, yawwa, ko tsorita ko kuma damuwa a tattare da mutumin ko waje ko wani abu abun yawwa, ka samu total irin nutsuwa da abun, ka amince masa, duk wani abun da dai zai kawo maka irin farin ciki da kuma kwanciyar hankali a tattare da abun, to za ka same shi a cikin nutsuwa ne, ko kuma in ka same shi za ka samu nutsuwa a ciki.
Samun kwanciyar hankali. Mm. Shakka. Mm. Da ka gamsu da abun. Mm. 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 Gidan
So kin ga kenan in har mace za namiji zai samu macen da za ta samar masa da nutsuwa. In kika duba yanzu rayuwar ɗa namiji, duk garin Allah ya waye zai tashi ya fita magidanci, dole ya nemo, in ba don iyalansa ba ma yana da iyaye, yana da ƴan uwa.
Mm. Mm. Yana da ƴan uwa, haka ne.
So kin ga abu ne da yake matuƙar muhimmanci ko yake da matuƙar muhimmanci a gare shi.
Mm.
In ya fita ya gama hargoniyansa da mutane, dole yana buƙatan ya dawo wajen da zai samu nutsuwa.
Ya dawo gida.
Haka.
Ya dawo ya huta.
Yawwa, ya huta.
Ya samu sauƙi.
Zai iya huta amma ba nutsuwa.
Mm.
Don za a iya samun hutun jiki amma kuma babu hutun zuciya.
Babu natsuwa, haka ne.
Kin gane?
Mm.
So amma in zai samu na jiki, ya samu na zuciya, ya samu na zahiri a tattare da shi, gidansa da waye duka, matarsa, yana samun nutsuwa a tattare da su.
A zahiranci.
Kin ga abu ne da in ya kalle su zai ji daɗi.
Zai ji daɗi.
In ya kalle su zai samu kwanciyar hankali. Zaki samu ko fitina irin ya fuskanta na rashi a waje, in ya dawo gida,
Ya samu a waje, idan ya shigo gida, zai
Sai
yawwa, zai samu kwanciyar hankalin, zai manta ma da damuwar waje.
samu natsuwa hankali.
So kin ga abin da ake mafi kusancin da abin da za mu kwatanta da nutsuwa kenan.
ƙwarai da gaske. A natsuwa kenan.
Eh.
Masha Allah. To Hajiya Fatima, kasancewar kin yi fice wajen nuna wa mata yanda za su gyara zamantakewan aurensu a cikin gidajen mijinsu, wanda wannan kin riga da kin nisa a wannan fannin, kin taka kin yi
Zamantakewa.
Muna koyo ne har yanzu, har yanzu muna koya ne.
suna. To kina ba da gudunmawa ga wannan yanda zamantakewan auren yake kasancewa.
Zamantakewa. Mm.
To sai na ga kuma kin ga ya ƙara alaƙanta maudu'in mu da kuma ainihin ke ƙudurin ki.
Mm.
So a nan Hajiya Fatima, muna son maudu'in mu shine sirrin mallakar miji. To a nan Hajiya Fatima, menene kike gani ya mace za ta yi domin ta mallaki mijinta? Me ma mallakar mijin?
Mafarko dai mallakar miji da yadda mata da dama suka fahimta,
Dan suna
Suka ɗauka.
yawwa, suna ɗaukar shi kamar su ɗauke shi kamar namiji kawai sai yadda suka yi da shi.
Suna sai yadda suka yi da shi sosai.
shine mallaka
Shine mallaka a mata da yawa, amma kuma asalin abun yadda na fahimta shine in kika mallaki zuciyar namiji shine ki fi ƙarfin ya wulaƙanta ki, ya ci miki mutunci, sannan kuma duk yadda zai, yawwa, yana tausaya miki, sannan kuma yana duk hanyar da zai yi dai ya ga farin cikin ki da kyautata miki, shine wannan.
Mm. Mataki. Mm. Ya zama yana tausaya miki, yana mm.
So ni a tunanina da kuma yadda ni na fahimta shine kamata yayi duk ɗa mace shine ta samu ta kai wannan gaɓar irin a zuciyar ɗa namiji, shine ta mallake shi kenan.
Mm. Mm. Mm.
Wadda duk inda ya juya ba inda zai juya ya samu mace da za ta masa irin wannan ko kuma da ta cika masa iya Abin da yake tunani a mace tukuna, asali ɗa namiji dama mace ɗaya ba ta isan shi.
Sai ki inda abin da kike
Gaskiyar magana kenan. Ba a yi mace don namiji, yadda ɗabi'an namiji yake, Allah ya masa halitta, ba a yi shi don irin kawai ya wadatu da mata ɗaya ba. Akwai waɗanda suke da wannan amma sun fi karanta. Amma asalin maza varieties ne, suna son variety. So kin ga kenan at least ko babu komai, ko ku nawa ne a wajen miji ko ya zamana kina da wani abunki da kike da shi na musamman da duk inda ya juya
a wurin ke kaɗai ce
Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Wannan bayani, bari mu za mu, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. To, madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda Hajiya Fatima take yi mana bayani akan me ne ma shi kanshi mallakar mijin, kuma ta yaya ne za a mallaki mijin. Hajiya Fatima, mun tafi hutun takaitaccen lokaci da ke gabatar mana da wannan bayani. To.
Yawwa, so kin ga in mace ta kai wannan gaban a zuciyar ɗa namiji, to alhamdulillah, ko bai ce ko babu boka ba wani maganin mata ba komai, za ta samu wannan abun, za ta samu wannan matsayin a wajen miji. So kin ga akwai ababe da dama da mace za ta iya bi don ta samu ta kai wannan matakin. So kamar yadda daga farko na so gaya miki, na ce miki akwai girmama shi. So dole ta fahimci yadda za ta girmama ɗa namiji. Na biyu kuma shine dole ta muhimmantar da shi. Tunda yawwa, yana da muhimmanci a rayuwanta. Shine mai ciyar da ita, shine mai shayar da ita. Tun daga ranar da aka ɗaura mata aure aka kawo ta gidan miji, hakkokin iyayenta sun sauka daga kanta, sun sauka daga kansu, sun dawo kan miji. So kin ga kenan yana da muhimmanci ta girmama shi, sannan kuma ta muhimmantar da shi a cikin rayuwanta. Za ki ga mata da yawa in aka yi aure, bayan sun dan kwana biyu haka ana haihuwa, sai ki ga mata ta soma watsar da miji, hankalinta ya soma karkata kan 'ya'yanta. Sannan kuma za ta iya ta dawo daga baya kuma in akwai 'ya'yan ma, sai ki ga ta saka bikukkuna a gabanta, su ne a gabanta kawai, ƙawaye su ne a gabanta kawai. Za ta iya tsallake dokan mijinta ko kuma ta ƙi faranta wa mijinta ko yin abin da ya kamata a gidanta don ta yi ma wa'yansu kawai. Kin ga ta mayar da shi baya kenan. So virtually shi ya kamata ya zama first class a gidansa, amma kuma sai ta dawo da shi second class ko kuma third class. Domin yanzu kin ga a tsari yanzu, misali in ma'aikaciya ce, da safe ba shi ba ne a gabanta. Waye a gaba kenan?
Aikinta.
Kwarai da gaske.
Tana sauri za ta shirya ta tafi, shine ya tasar da ita watakila da safe, ko kuma in ma aiki bai tasar da ita ba, yara yanzu sun fito da ita. So kin ga ba shi take ta kansa ba. Next sai ki ga an zo kan yara, next ta gama kuma sai ta tafi. So an bar shi mijin, in ma ya kama gaban shi, shi ma ya fita office, amma dai bai da wannan muhimmancin da yake a gabanta.
A wurinta.
Za ta iya tsallaka, za ta iya ƙyale shi duka fiye da saura. So abin da ya kamata ta fahimta shine aiki ba laifi, sana'a ba laifi, amma ta fahimta in aka ce an zo harkar miji, dole ta kwantar da hankalinta, ta nutsu, ta muhimmantar da duk abu da ya shafe shi. Duk abin da in aka ce nashi ne, ya zama shine a gaba.
Na gane.
Kin ga, so kin ga ta muhimmantar da shi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, so sannan kuma ya kamata mace ta anshi mijinta yadda yake. In mace ta anshi miji yadda yake, misali dukkanmu mun taso muna da strength ɗinmu, muna da kuma weaknesses ɗinmu. Tun muna yara zaki ji ana cewa kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza, muna jin daɗin wannan abun.
Kowa da abin da ya ƙware
Yawwa, irin a'a ta iya kwalliya, ta iya kaza, duka dai wa'annan.
Wannan tafiyan ta kaman na babba, wannan ta iya har kin iya dafa abinci a wannan shekara.
Tafiyan ta kaza, dafa abinci, Yawwa, to duka kin ga wannan strength ne da muke samu. Tana da hankali, tana da nutsuwa, tana da kaza.
Wannan kam ta cika rawan kai. Wannan ke Surutu.
Yawwa, to waɗannan su ne kuma weaknesses ɗinmu. To naturally dukkanmu da mazan da matan muna so duk wadda muke tare da su su yi accepting ɗinmu.
Haka ne.
Acceptance ɗin da muke nema ɗin nan, acceptance ɗin da muke nema, weaknesses ɗinmu muke so a yi accepting, domin shi ne aka fi dama gudu tun muna yara. Ta cika rawan kai, ta cika kaza, ta ko kuma ba shi da hankali, ko kuma ya cika kaza. Kin gane duka waɗannan abubuwan. So muddin ya samu mace da yake nema lokacin nema, ya ga ta yi accepting ɗinsa yadda yake, ta yi haƙuri da shi, hankalinsa zai fi karkata, domin shi a zuciyansa ko bai sani ba, unconscious abu muke ko subconscious abu ne a mind mu, sai ki ga yana so ya aure ta, domin in ya aure ta yana ga ai ta yadda da shi, ta aminta da shi, da har da weaknesses ɗin shi ta yadda da shi. To ana yin aure, weaknesses kuma zai bayyana. Kin gane? To shi kuma namiji, ko in ce shi dan adam, har mata haka suna so mazan su su ma su yi accepting ɗinsu yadda suke. Shine sai ki ga daga ta soma fitar masa da complaint ɗin da da aka taso ana nuna masa wa'annan ƙanana ƙanana abubuwan da yake daɗin da suka zama weakness ɗinsa, sai ya zama ya soma irin kamar ana triggering masa abin da da yake gudu. So yanzu an soma damun, yau tana damunsa akai, baka kaza, ka cika kaza. Sai ta tambayi yan uwansa, sai a ce ai tun tashinsa haka yake. Shi kuma probably akwai abubuwa da dama da zaki ga muna so mu canja a rayuwa, a cikin halayenmu, amma mun gagar mu canja shi don ɗabi'a ce namu.
Ƙwarai da gaske.
To mun fi so mutane su yi haƙuri da mu a wannan, su yi accepting ɗin mu a wannan babin. So tana shi namiji yana so mace ta yi accepting ɗinsa yadda yake. Akwai abin da zai gyara a hankali, amma kar ki yi imposing ɗin abun akan shi dole ki sai dole sai ya gyara, domin watakila ya jima yana kokuwan ya gyara. So amma in kika yi accepting ɗinsa kuma ya gane abun yana ɗan wahalar da ke, shi da kansa zai yi ƙoƙari ya ga ya adjusting ta yadda ba zai cutar da ke ba. So kin ga yanzu zai samu nutsuwa akan ya san kin san wannan weaknesses ɗinsa, amma kuma kina haƙuri da wayannan abubuwa. Kin ga? To sannan kuma ya kamata mata su gane yabo yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗa namiji. Mata mu mun fi nuna muna so a yaba mana. Za ki ji mace kullum complaint ɗinta, miji baya yaba ta, miji baya ta yi abinci bai yaba ta ba, bai yi kaza ba. Amma asali maza ma suna da bukatan wannan abun. So namiji zai fita ya je ya gama yawon neman abinci, ya dawo ya kawo miki abinci, amma baki san yadda za ki yi ki gode ki yaba masa ba, tunda godiya da yabo kusan tare suke tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya gode ya yaba abu ne.
Sosai.
So kin ga in ta ya kawo abu ya ga baki nuna damuwanki akai ba, ko kuma yana ta faɗi tashi akan rayuwarki da ke da 'ya'yanki, ya ga ya sama muku ingantaccen rayuwa, amma kuma abin da ke kawai yake kwakwalwanki, abin da bai yi ba shine damuwanki, ba kya kallon ma abin da ya yi. So kin ga kamata ya abin da ya yi dukka ai progress ne, kuma effort ne da ya yi making ya kawo har ya kawo ya zo shi ya yi muku abin da ya yi.
Haka.
So me ya kamata ki yi shine ki gode, ki yaba masa, ko Kuma ki karɓa abin da ya samu yadda ya kawo shi, ko da abin bai miki ba, ki yaba masa, don shi a wajensa ya yi ƙoƙari.
Ki kuma karɓa. Ƙwarai da gaske.
Ya yi ƙoƙari, kuma baki san wani wahala ya je shi ya samu ya kawo wannan gaban ba. So kin ga in kika yaba masa zai ji daɗi. Kina yabo kuma kika gode masa, shine gaba na gaba, zai ji daɗi, domin yaba kyauta Tukuici ko?
Tukuici.
To kin masa tukuicin godiya.
Na
So ya fi masa, shi ba kuɗi yake so ki bashi ba in ya miki abu, amma in kika gode masa kin yaba masa ne a zuciyarsa.
Wanda zai ƙara bashi ƙwarin gwiwan bari in kawo mu wacce kaza in komun abu tana farin ciki da shi, saboda wani zaki ga in ya kawo miki abu kin nuna
Yawwa, duk ƙanƙantan abin da kika kawo, ƙwarai kuwa.
To,
To.
ni ba shi na ce a bani ba, ni ba irin shi nake so ba.
Ko kuma sai ya ga sai kila ma kuɗin da yake da shi kenan a aljihun shi, ya ga abu kaza zai miki kyau, ya siyo miki, yana kawo miki, ke kuma kina karɓa, kai, ni wallahi da kuɗin ka bani na je na siya, ko kuma nawa ka siya, wa'innan abubuwan.
Ya miki sosai. Ka bani yawa, to kin ga ai ta nuna yawwa, kin ga ai ya an cuce ka, an yi kaza, kin gane?
Da yawa maza suna kawo wannan complaint akan ba sa mata ba sa appreciate, ba sa
Yawwa, suna yawwa wannan abun ba sa appreciating wannan appreciating wannan effort ɗinsu. So kin ga kuma
wanda za ki ga mutum yana son ya siya miki ma abun, tunda yana indin mutum na son ki fa, ba abin da ba zai iya miki ba.
sosai. Yanzu misali kamar ke ce yanzu ki kwalliya, ki dafa abinci, za ki kawo, miji bai ga kin, bai ma lura kin yi kwalliya ba. Ki kawo abinci, bai ma san kin yi daɗi ko bai yi daɗi ba, kawai ya to tamkar yadda kike jin nan haka suke ji in suka kika yi ta wannan, suka yi faɗi tashi, suka kawo, suka miki abu, kika yi watsi da abu. So the same abu ne kawai da yadda shike ɗabi'a nan namiji daban da kuma na ƴa mace, kuma kowanne ya fito a daidai yadda halinsa yake.
Daban. So kin ga a nan daidai a nan wannan gaba, kin ga yanda namijin da mace ɗaya ne, ke yanda za ki ji wannan zafin baƙin cikin an ƙi a ce miki komai.
Yawwa sosai, haka shi kin yi kyau, yawwa, wata rana har mace ta bar yi.
Kin gane an ƙi, eh, kin an ƙi a ce miki komai ɗin nan da sauransu da sauransu.
Yau sosai
Haka zalika su ma namiji yana expecting ɗin ki ce mishi abu kaza, kin ki cewa, su kuma suna da zurfin cikin tarawa, suna tara shi tana shi, ba sa magana.
sosai sosai, ba za su yi magana ba.
So shi yasa sai idan ya taru kenan sai kiga sun fitar da shi ta fanni na daban.
Sosai sosai, ta fanni na daban.
Mun gano, ina gano, amma akwai sauran bayanai, Hajiya Fatima, zan dawo.
Eh, insha Allah.
Malama Aisha, me zaki ce a cikin waɗannan duka bayanai da muka jero?
To shi a ai ta bayano da yawa da yawa to kusan ma duk abubuwan da zan faɗa ta faɗe su, amma kuma gaskiya mace ya kamata kafin ma ki aure ki san ke wace ce.
Dan Hajiya Fatima ta bayano bayanai da yawa wanda dole kam sai mun koma an ji shi. Eh.
Na farko kenan, ki san wace ce, ki san wa za ki aura, ki san da wa za ki tarayya.
Sosai sosai.
In kina tare da mutum, ko da zaman da kuka yi kafin aure bai wuce watanni ba ko kwanaki, ya kamata ki dinga sa hankalinki kina ganewa waye wane, miye ɗabi'arsa, miye yake so, miye baya so.
Sosai sosai.
Saboda in kika zo zama shi aure ana gina shi ne ba a san ranar rabuwa ba. Za a gina shi ne ana tunanin sai mutuwa za ta raba ku.
Sosai
To ya kamata ki fahimce shi, ki fuskanci me yake so, miye baya so, ya mu'amalarsa da mutane, ta ina ne matsalarsa, ta ina za ki gyara shi.
sosai
Tunda mu ma matan muna da matsalolin mu, su ma mazan haka, in za su aure mace ya kamata su fahimci miye ɗabi'arta, me take so, a ina ne suka ga halayyarta wanda in suka zo za su ɗora ta a hanya ta canza.
sosai
Haka.
Kada mu ce za mu sake komai haka, irin namiji yana abubuwa ba ma gani, ko kuma mu a ce mu mata muna yi mazan ba sa gani.
Kara zube.
Kin san kowane ɓangare ake taɓawa a ɓangaren wannan magana, ba iya maza ko mata ba.
sosai. A sosai sosai, maza ba. Sosai
Malama Aisha, me zaki ce dangane da wurin girki kuma abinci?
Abinci
Yana ba da gudunmawa wurin mallakar miji shi ma?
yana ba da gudunmawa sosai. Yana ba da gudunmawa sosai saboda abinci, idan kika iya abinci, da farko ma ki san me ya fi so abincin. Wani kalan abinci ya fi so, da wani lokaci yake son ya ci abincin, wani lokaci ne ya kamata ki dafa masa wannan girkin yau, wannan kuma gobe, wannan ya kamata ki mishi. Kowane namiji yana da abin da ya fi so a fannin abinci.
sosai sosai
Wani ya fi son abinci da ganye, wani ya fi son abinci da yake sa ba nama da sauransu, wani ya fi son kifi.
Eh.
Duk ki gane dai wanne ne abincin da in kika yi zaki burge shi, wanda zai jawo hankalinsa.
Yana da matuƙar muhimmanci haka.
Yana da mahimmanci sosai a zamantakewa.
Wanda kin ga abin da ke faɗi yana cikin maganan dai da Hajiya Fatima take faɗi na maganan dukkan ya zagaya a cikin magana na natsuwa.
Magana na nutsuwa
sosai
Eh, samun natsuwa inda kasancewa matana za ta min abinci mai daɗi, matana za ta karɓe ni, matana tana da lokaci na.
sosai. Kaza sosai. Ai bai kamata ba ma kina mace ki dinga barin mijinki ma yana fita waje yana
Ga baki ɗaya dai natsuwa.
sosai sosai.
cin abinci.
Na fahimta.
Ya zamana duk wani abin da yake so kin iya girka shi, kin san lokacin da zaki bashi abinci. In zai tafi ofis ki shirya mai abincinsa ya tafi da shi ya je ya ci a can, ya duk sanda zai ci abincin nan fa zai dinga tunawa a
Amma wai don Allah to ni kam ƙawayenku da su sauransu da sauransu, matan Hausawa da duk sauran mata, mafi yawancin matan Arewa, wai suna yin wannan abu?
Shi kaman dafa abinci miji ya tafi da shi
Akwai masu yi.
Da su ki duba ki rinka yin amfani da aiki na tunani da hankali.
ofis.
A'a, ni sai in dinga ganin yawancin je gaskiya.
Eh to gaskiya akwai matsalan wannan tunani da lissafin, domin mata muna da ƙarancin tunani da ko hankali, kin gane? Don mukan samu matsalan inda
Eh, Hajiya Fatima, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo a gurguje sai mu ƙarashe bayanin.
okay.
Jama'a masu kallon mu, ku dakace mu, bari mu ji ɗan hutun takaitaccen lokaci, mun dawo za mu ɗora. Ku kasance tare da mu, muna dawowa.
Haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Hajiya Fatima, muna kina mana jawabi muka tafi hutu na takaitaccen lokaci. Bismillah, mu ci gaba da labarin.
Okay.
Labari yake bayani duk na kosa a dawo.
So akwai matsalan da muke da shi na arewa, matan arewa mafi yawanci mukan ji maganganun wa'yansu fiye da mazajenmu, kamar yadda na faɗa miki daga farko. So mukan muhimmantar da su fiye da wannan. So wannan sai ya bawa mata da dama ƙofar irin rashin saka tunani da lissafi, domin suna samun influence sosai sosai. Akwai peer pressure ko peer influence, akwai kuma irin family, me yake da suna, influence hakan nan. Sannan kuma in kika duba, in kika zo, akwai kuma na yanzu kamar social media, tunda akwai abubuwan da wata za ta gani a rayuwar wasu sai tana tunanin kamar ita ma abin da ya kamata ta yi ne, ko kuma wata ta yi ta share sai tana tunanin ita ma za ta yi ta share. So kin ga sai wannan abun ya sa mata da dama suka zama suna da ɗan irin ƙarancin tunani da hankali yin abun da ya dace a gidajensu.
Haka. Hajiya, a gurguje bari mu koma baya inda kika ɗauko mana magana akan maza, inda ke magana akan cewa namiji ba a halicce shi da mace ɗaya ba, kuma mafi yawancin maza ba sa mace ɗaya ba ta isa su.
Ba ta yi gaskiya.
To Hajiya, ƙara ki mana bayani akan wannan ko duk da dai lokacin
ya ɗan ƙure ba komai. Allah
amma dai a gurguje Hajiya, bari mu ji ko.
Ai wannan magana mai zafi
So kin
ga Malama Aisha fa idon ta hayye ja.
Ai mata da yawa ba su son jin wannan abun, kuma abu ne da gaskiya ne. Don kin ga yanzu za ki iya hana ki ce namiji, ba za ki iya hana mijinki ki ce tukuna kar ya kallo ba. Tunda a cikin Suratul Nisa aya ta ina ga ko 4 ne ko Allah ya ba su izinin su auri bibbiyu ko uku uku ko huɗu, ko in ba za su iya ba su yi guda ɗaya. Amma fa
magana fata ba za a nuna show ɗin nan
wallahi
da alama.
Wallahi ku kalle
da karfa a zugo wasu fa.
So kin ga wannan sai ya sa maza da yawa sai ya zama na irin wannan zai nuna miki akan maza ba za su iya killace idanunsu ba, tunda ke kaɗai ce kuma an ce su yi biyu ko su yi uku ko su yi huɗu. Ta ina za ki iya tsayar da idanun ɗa namiji waje guda ɗaya, alhali yana da ƙofofi, kuma an ba su ma za su iya su ƙara, su yi plus su yi minus. Kin gane? So kin ga wannan zai sa mace ta fahimta akan ta nutsar da zuciyarta, ita ta zama daban ɗin kawai.
Haka.
Kawai ki zama daban shine kawai gaskiyan magana. Duk inda zai je ya gama tsilla-tsillan shi, duk abin da zai gano ya dawo yana ke dai ke ce kawai daban.
duk abin da zai Fara ringin mishi a
Yawwa, to amma sai kin san yadda za ki riƙe zuciyarsa ba da malamai ba.
Da wa'innan sirrurruka da kika farfada.
Kin ga malamai za su yi expiring shi, kamar subscription ne, dole sai kina renewal. Kin gane? Kamar sai kin yi renewal kullum. So ke ba da imanin ki ba, ke ba da kuɗin ki ba, ke ba da waye ba, amma in kika bi waɗannan matakan ko duk inda zai juya yana tare da ke a zuciya. Duk inda ya juya yana tare da ke. Amma matuƙar kika zauna kina tsilla tsillan malamai ko maganin mata ko wani abu, a'a. Yanzu kin ga da na kawo maganan maganin matan nan, daga cikin wani sirrin da yake taimakawa mata shine su gane ba wai sirrin maganin mata shi yake riƙe maza a shimfiɗa ba. Ki san asalin gundarin shi karan kansa a ɗabi'an ɗa namiji me yake buƙata a matsayin a shimfiɗa. Mata da dama ba su san me namiji yake buƙata ba, maza da dama ba su san mace me take buƙata ba. Shi yasa kuma ake samun matsala akan wannan gefen.
Yanzu Hajiya Fatima, akwai abin da yake kaiwa yake kawowa a halin da ake ciki yanzu. Za ki ga mafi yawanci duniya ta canza saboda zamani yana tafiya. So zamani ya canza, za ki karance-karance. Akwai abin da ni a sanda ina shekara 7, wallahi ina secondary school ban san shi ba, amma yanzu dan shekara 7, 6 ya san wannan abu. Sannan kuma ba dole sai ka putting ɗin shi ka yi shi a aikace ne yake nufin kana ka san shi ka iya shi ba. So zaka ji inda ake faɗi akan cewa maza suna da buƙatar macen da za ta gamsar da su, suna da buƙatar macen da kulawa da sauransu da sauransu da sauransu. To amma sai na ji wani labari ranar wai wani yake faɗin cewa cousin ɗin shi mijinta ya sake ta, ba wai bai same ta a ya mace ba, a'a, ya sake ta sakamakon wai salon da take yi mashi ya wuce tunanin shi, saboda haka karuwa ya aura.
Shi gaskiya an samu ƙarancin ilimi a tattare da shi ne.
Tunda shi karan kansa bai fahimci mai rayuwan ba, bai fahimci wannan abun ba, sannan bai san ya rayuwan yanzu take ba.
Mm. Mm.
Shi yasa aka samu wannan akasin.
Mm. Mm.
Amma kuma gaskiyar magana shine, kamar yadda ɗazu nake magana, shine mata da yawa ya kamata su fahimta akan ko da ba su a karance karancen su karanta abu mai muhimmanci, a sanin su su san abu mai muhimmanci.
Mm. Mm.
Dole mace ta fahimci akan ta san waye ɗa namiji, me yasa yake da buƙata, me bukatan ɗa namiji a wannan fannin.
Mm. Mm.
Bukatan ɗa namiji bai zama ɗaya da na mace ba.
Ƙwarai da gaske. Kuma yana da kyau ki san cewa shi namijin ma kanshi da wanni iri kike zaune, tun da kala kala ne maza.
Shine gaskiya ɗaya shine kuma ki san yawwa na iri kike. Yawwa, yawwa,
Akwai wanda duk abin da zaki mishi ba fa zaki burge
ba za
Ba za ki
shi ba.
ki burge shi ba.
sosai.
Akwai wanda no matter what kika yi mishi, saboda ƙaunatan ki da yake da ku, ba zai magani ba ko laifi ne da sauransu.
Zai rage miki sosai sosai sosai.
Eh.
To kin ga yanzu in kika zo ka wannan harkan ko, dole mace ta fahimta tukuna.
Mm.
Nakan kira shi 4Ws of irin harka na mu'amalan auratayya.
Mm.
Ki san when, yaushe kenan miji yake buƙata, ki san why yake buƙata, me yasa yake buƙata, sannan kuma ki san me yake buƙata, what yake buƙata, sannan kuma ki zo ki yi maganan how yake buƙata.
Mm. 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 Mm.
Kin ga? Sannan kuma ki zo ki yi maganan where.
Mm.
So variety ne. Shi yasa na ce miki ɗa namiji variety ne.
Mm.
So in kika fahimci wa'annan abubuwan, wannan zai baki daman ki san yadda zaki sarrafa shi a ɗaki.
Mm.
So zai takaita masa tunani, zai takaita masa tsalle-tsalle. Ba za dai ki hana shi ba, amma din kamar yadda nake faɗi kullum, ke dai ki zama daban kawai.
Mm. Mm. Na fahimta.
Shine sirrin. Ke dai ki zama daban.
To Hajiya Aisha, kina kallon shi wannan sanin da ita Hajiya Fatima ta magana a kai, ya kike ganin zai ba da gudunmawa wurin rage tsalle-tsalle na maza?
To, zai ba da gudunmawa ta ɓangare daban-daban.
Mm.
Na farko, yana rage gurɓacewan tarbiyya, saboda ga lokacin da maza suka ci gaba da tsalle-tsalle, to suna taɓa tarbiyyan 'ya'yan waɗansu ne.
Mm.
Kuma in ka taɓa tarbiyyan 'ya'yan wasu, kai ma dole za a taɓa naka. Don haka mu kiyaye, mu san meye ake son, kamar yadda ta faɗa ta irgo su, meye ya kamata mu yi, meye ta yaya ya kamata mu yi shi saboda a tsallakewa haka.
Mm. Mm. Mm.
Saboda in aka kawo tarbiyyar yara mutane suka lalace, to wata ran zai tsallako ya dawo gidanka. Kin ga al'umma ta samu matsala kenan.
Matsala sosai
In al'umma kuma ta samu matsala, to rayuwa ba za ta yi wa kowa daɗi ba.
Mm. Mm.
sosai sosai sosai.
Ƙwarai da gaske. Hajiya Fatima, har izuwa ga har yau mata suna nan suna faman kashe-kashen kuɗin su wurin bin bokaye, tsubbu da malaman tsubbu. Ba malaman boka kawai, bokaye ko bari ma wani malamai
Bokaye muka san su.
Duka ma a haɗa su a ba su
bokaye akan
Bokaye.
suna ɗaya.
wannan shi wannan bin akan su mallaki miji.
Su mallaki miji.
Hajiya Fatima, menene gundarin abu? Bari ki faɗa mana abu ƙwara biyar kawai saboda ƙarancin lokaci, saboda wannan maudu'in yana da ya faɗi, ba zai gamu a rana ɗaya ba, amma bari mu samu mu ɗan matse ki mu ɗan ja biyar daga ciki.
Faɗi yana da shi sosai gaskiya, ba zai gamu a rana ɗaya ba.
Mata ku fa zo ku ji fa, to saboda ku samu ku rage, a rage tsalle-tsallen nan, kuma kar a je a ƙaro.
Da suke kawo.
Ku ji dai maza ba sa son mace ɗaya ba ta isa su, to ku zo ku ji.
Gaskiya in dai kina so ki zama ɗaya ko a wajen miji, to sai kin zama masa huɗu.
Hajiya Fatima. To Hajiya Fatima, ya za a ya ba mu biyar.
Shine gaskiya. Yawwa, to kin ga yanzu kin yi maganan wannan harka na bin malamai da duka wannan bokayen nan ko, sorry.
Mm. Mm.
So kin ga kamar yadda na faɗa ɗazu, na farko zai raba ki da imaninki, na biyu zai raba ki da dukiyarki ko arzikinki. Duk macen da take bin yan bokaye da duk wannan maganin mata da waye-waye, don maganin matan nan akwai na mai kyau, amma akwai waɗanda mara wadda sihiri ne.
Ƙwarai da gaske, kashe kuɗi. Akwai mara kyau.
Shine gaskiyar magana.
Mm.
Kin ga so ba ki ba laifi ki mai kyau din, amma duk wanda ya tsallake ka'idan addini ya zama wani abu daban.
Mm.
So kin ga akwai cuta, akwai cutarwa a ciki. So kin ga zai raba mace da kuɗinta, zai raba ta da imaninta, ko zai raba ta da nutsuwa, domin zai ita duk tunaninta wannan abun ne kawai yake bata.
Mm. Mm. Mm.
So ba yadda za a yi kuma ki ci gaba da yin wannan abun ki yi tsammanin kullum ba za ki kai ba kafin ki samu yadda kike so. In kika bar kaiwa zai yi expiring.
Sosai.
In yi expiring kuma sai kin sake kashe kuɗi ki kawo. So shi yawwa, yawwa, to kin ga to in dai har zai karye kenan ko, to kenan akwai matsala.
Da dama shi sihirin in ma ya yi kwana 40 ne yake lalacewa. Mm. Mm.
So me ya kamata mace ta yi shine ta bi asalin ka'idan da addini ya bata, sirrukan da za ta bi.
Mm.
Shi addini addini ne da ya kawo mana, addinin musulunci addini ne da ya kawo mana, bai bar mana komai na rayuwarmu ba. Sai dai matsalan mu ne ba ma iya binta.
Mm.
Amma matuƙar mace za ta bi yadda addini ya tanadar mata ta bi miji ko ta fahimci yadda ɗa namiji yake, duk yadda aka wannan an kawo mata shi, shi kansa ɗa namijin an nuna masa yadda ya mace take, yadda zai bi ta, tunda ba na maza yau muke yi ba. So kin ga in za ta biya ta kiyaye wa'annan abubuwan, ba abin da zai hana ba za ta zauna da ɗa namiji ba, tunda ai zuciya yake da shi. Ita kuma zuciya akwai inda in har mace ko kuma mutum ya samu matsuguni a zuciyar mutum, yana wahala mutum ya iya fidda shi. Kuma duk juyin da mace za ta yi, za ki ga akwai abin da namiji yake ɗan ɗaga mata kafa akai in dai ta samu matsuguni a kansa, kin ga a zuciyarsa. So kin ga kenan automatic in har mace za ta san yadda za ta sarrafa mijinta, ta san sirrin da za ta yi ta riƙe shi, za su zauna lafiya a gida, kuma za ta mallake shi ta yadda yan uwa za su yi ta complain, ta mallake shi, ta mallake shi, alhali kuma mallakan su wannan ne halal ko
Mallakar halal ne, saboda mene? Zuciya tana son mai A gurguje, muna da ƙarancin lokaci.
tana son mai kyautata mata. To
A Malama Aisha, a cikin mintuna 2 me zaki iya cewa ke kuma ke maki kawo mana naki sirrin?
To ai shi kwata-kwata ma harkar boka kowa ya san ƙarya ne. Saboda duk lokacin da zaki je wurin boka, kuɗi fa zaki kai mai. In har yana da hanyar da zai yi, ya yi wa kanshi mana ya samu kuɗin.
Sosai.
Me yasa sai kin ɗauka kin kai mai ya samu? In har abin da yake gaskiya ne, ya kamata a ce ya iya hanyar da zai samar wa kansa kuɗi ba tare da sai mace ta kawo masa ko wani ya kawo masa ya amfani da shi ba.
Malama Aisha, shi wannan magungunan mata da ake fama da shi, wanda ina gaggani shi ma a social media, ga su nan da ko ina, maza su ma suna da shi. Shi wannan maganin mata, idan kin samu mai kyan na gaske, yana yi maganin matan, yana taimakon wani abu ko bai yi?
To wannan ai muna
Zaka iya ka ji, zaka iya ka sani, saboda kuna da abokanan zama da tarayyar sauransu. Saboda bari in ƙara miki hasken inda zaki gane inda na dosa. Misali, akan ce ka yawaita shan kankana da madara. Kin gane? Kamar misali, kin ga abu ne natural, ba wai abin da aka kashi daga waje ba ne. Kuma ana magana ne akan menene inda ke dai ki gamsar da mijin ki samu abun da yake da buƙata a wurin ki. Saboda me? Duk inda kika koshi, kina jin yunwa a cikin cikin ki, kin gane? Duk abin da kika gani a hanya sai kin ji zan sai aya, zan sai gyaɗa, zan sai kaza. Amma idan fa kika koshi a cikin ki, za ki ga ke ba dole ko kin su siye su, sai kika tsaya, sai kika samu abin da kike so kika ci, za ki kare sai dai a su riɓe, sai ki ji kin ci a'a, fitar min da abu kaza ya zube na.
Kin ga akan wannan gaban kin da kika yi magana, shi yasa mata ya kamata su gane sirrin sarrafa mazaje a shimfiɗa kenan. Domin namiji in bai tare da yunwan wannan abun a tattare da shi, ko ya fitan ma ba za ki hana shi ya gani ya sha'awa ba, amma kuma ba zai ji wai abu ne da yake buƙata ba. Kawai ya yawa zai dai yawa, ke dai kin san yadda kika yi, kuma ko da ya je ya gama tsalle tsallen shi da ke dai ke ba zai samu yadda yake so a wajen wata kaman ke ba.
Zai rage
So in kika samu mai ƙarancin wannan, zaki ga ya takaita akan kinke kadai, mai ƙarancin tsoron Allah.
Haka.
Wai sorry, mai tsananin tsoron Allah zai tsaya, yawa zai tsaya akan ki.
Masha Allah, wa'insu kuma sai su dage da sai sun karo da matan.
Daɗi na sa namiji ya ƙara aure, rashin zaman lafiya na sa namiji ya ƙara aure.
Wani irin daɗi ya ce?
In ya ji daɗin zama da ke, zai ga in ya kawo wata ma zai ƙara jin daɗi ne. So yana son ya ƙara daɗi kan daɗi ne.
To a wannan shine gaba kuma.
Yawwa, to sai kuma sai sun kawo wani ba sa samu. Amma kuma gaskiyar magana, zaman lafiya na iya sa namiji ya ƙaro aure, rashin zaman lafiya yana sa namiji ya ƙaro aure.
Ke dai kawai a bar shi a kaddara.
Yawwa, ke dai kawai ki riƙe, ki zauna, ki zama daban din. Kowace ta zo, ke dai daban ne kawai. Shi ne sirrin kawai babba.
A gurguje, Hajiya Fatima, menene saƙon ki zuwa ga mata?
A so ne.
Maudu'in mu dai shine dai sirrin mallakar miji.
Na farko dai su san me yasa suke zaman aure. Na biyu kuma su san namijin dai shine a gaba da su. Su bar barin social media, zamani da waye yana kaɗa musu hankali da tunani, suna barin muhimmancin aurensu akan abun duniya da za su iya tafiya su bari. Namiji kuma in dai ya aure ki, in dai kuka je, sai an zauna an yi muku hisabi a gaban Allah, tunda kowa sai an bi masa hakkinsa. So kin ga abu ne da dole mata sai sun kiyaye wa'annan abubuwan.
To, lokaci bai ba mu dama ba, na so in ji bakin Malama Aisha. To amma da yake Malama Aisha ai koyaushe tana nan, za mu
Tana nan, kuna tare, gaskiya ne.
To Malama Fatima, muna godiya. Masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin, inda muka kawo ƙarshen shirin Mata a Yau. A madadin ni Da na gabatar da shirin, Khadija Mahmud, da daukacin abokanan aiki na muke yi muku bankana, nike cewa ku tara da mu a gaba domin ganin yadda wani sabon shirin namu zai kasance. A yanzu dai muna muku sallama na addinin Musulunci, ma'asalam, tara gaba.
Alhamdulillah.